أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baraka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 22 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 18 ga watan goma, miladiya ta 2022. Insha Allah ta'ala ci gaba da karatu mai littafin Al-Akhdari. Mun ga magana akan wala shay'a fi alaihi fi tabassumi wa man ansata li mutahaddithin qalilan fala shay'a alaihi. Muka ce babu laifi ga mutumin da ya murmushi a cikin sallah, wannan baya bata sallah. Dariya da kai kyalkyale shine ke bata sallah. Sannan malai ya ce idan wani yana magana kana cikin sallah, to sai wani ya zo yana magana da kai, sai ka dan saurara dan ka ji me yake faɗa. Yace wannan ma bai bata sallah, saboda ba wani abu ne wanda za a ce ka ƙaro wani abu a cikin sallah ba ko ka rage wani abu. Da ka dan saurara kaɗan, yana gama maganarsa kuma sai ka ci gaba da sallar ka, ya ce wannan babu komai. To za mu tashi da malai yake cewa man qama min raka'ataini qabla al-julusi. Malai ce dukan mutumin da ya tashi daga raka'a biyu kamin ya zauna. Abinda malai yake nufi shine a sallah mai raka'a uku kamar magariba, ko sallah mai raka'a huɗu kamar isha'i da azhar da la'asar. To da na yi raka'a ta ɗaya, raka'a ta biyu, aidili ya kamata na zauna na yi tahiyya ne, tahiyya tsakiya. To sai na tashi da ban yi wannan zaman na tahiyya tsakiya ba, kawai sai na tashi. Fa in tadhakkara qabla an yufariqa al-arda, mala ya ce idan ya tuna da cewa ya kamata ya zauna yayi tahiyya tsakiya kafin ya rabu da ƙasa, sai ya tuna biyadaihi wa rukbataihi, kamin ya rabu da ƙasa da hannayensa guda biyu da kuma gwiwoyinsa guda biyu, raja'a ila aljulusi, malishi to ya koma ya zauna. Wala sujuda alaihi, kuma babu wani sujada sahwi da zai yi, bai yi ƙari a cikin sallar sa babu lantana a ce yi ba da salam. Me yasa malamai suka ce? Saboda kankantar dan abin da ya faru din, dan kankantar abin da ya faru ba sai an masa sahau ba. Abin da malai yake so ya faɗa a nan shine, ni ne yanzu ina sallah sai na yi raka'a biyu a sallar azahar. To ya kamata na zauna na yi tahiya ta farko, to sai ban zauna ba, kawai daga ɗagowa daga sujjada ta biyu a raka'a ta biyu, kawai sai na miƙe na yunƙura zan tashi. Wannan yunƙurawa da na yi, amma kaga zan dafa hannuna a ƙasa, kuma gwiwoyina zai zama suna ƙasa. To gwiwoyina na ƙasa, hannayena biyu na ƙasa, na yunƙura haka zan tashi. Hannayena ba su bar ƙasa ba, gwiwoyina ba su bar ƙasar ba, sai na tuna cewa kai, ashe fa zama zan yi na yi tahiya, wannan ina gurbin zaman tahiya na tsakiya ne. Malam to in koma in zauna. Idan na koma na zauna, sai na yi tahiyata, sai na miƙe na raka'a ta uku, na raka'a ta huɗu, ba wani ba'adi da zan yi, dan wannan al'amarin da na dan yi bai buƙatar sai na masa ba da salamu, saboda dan ƙanƙanin abu ne, kuma har yanzu ina matakin zama ne, ai ban tsaya ba. Duk halin da nake ciki hali ne kamar ina zaune aiko, da haka babu wani ba'adi a kaina. Wa in faraqaha, malici amma kuma idan ka riga ka bar ƙasa gaba ɗaya, hannunka ya ɗage daga ƙasa, gwiwoyinka guda biyun sun ɗage daga ƙasa, tamada, to yanzu kawai ka miƙe, ta miƙe, walam yarja, ba za ka koma ka zaunan ba. Wa sajada qabla salami, wa in faraqaha tamada walam yarja wa sajada qabla salam.
Haka malai ya ce idan na riga na miƙe, hannayena sun riga sun bar ƙasa, gwiwoyina sun riga sun bar ƙasa, to yanzu na miƙe kawai na ci gaba da raka'a ta uku, na yi raka'a ta huɗu. In ku kula ne yanzu na bar wata sunna, ita ce sunnar zama na yi tahiyya da ita karan kan tahiyyar. To bayan na idar sallata sai na yi sujada qabla salam dan na yi ragin sunna. Mun gane? Mun faɗa a baya cewa duk mutumin da ya bar zaman tahiyya na tsakiya zai yi sujada qabla salam saboda yayi ragi ne a cikin sallarsa. To nan ma abin da ya faru kenan, na bar sujada qabla salam, da haka zan yi na bar zaman tahiyya na tsakiya, da haka zan yi sujada ne qabla salam. Wa in raja'a, malai ce amma kuma idan bayan na riga na miƙe din na tsaya, kaga hannayena sun bar ƙasa, gwiwoyina sun bar ƙasa, na riga na miƙe, sai na tuna ban yi zaman tahiya na tsakiya ba. Shine wa in raja'a, in ya dawo ba'dal mufaraqati, bayan ya riga ya bar ƙasa gaba ɗaya, wa ba'dal qiyami, ya ma riga ya gama miƙewa cak ya tsaya, amidan da gangan da saninsa ya tsaya cak, kawai sai tuna bai tahiya ba da saninsa a wannan, kaga yanzu ba mantuwa ba, koma wasa din da saninsa ya koma, aw sahiyan, ko kuma kawai ya rikice ne, a rafkane yake, kawai sai ya koma, sahhat salatuhu, malici sallar shi a hakan ma tayi, amma wa sajada ba'da salami, a nan kuma zai sujada ba'da salam. Saboda in ka kula yanzu bayan ya riga ya tsaya ya dawo ya zauna, yanzu wannan abin da ya na tsayawa yayi ƙari a cikin sallarsa wanda baya cikin gurbin sallarsa, da haka wannan ƙarin zai wa ba'da salam. A taƙaice abin da malaki sai faɗa shine idan yanzu na manta ban yi zaman tahiya na tsakiya ba a sallah mai raka'a uku mai raka'a huɗu, in na yunƙura zan tashi, hannayena da gwiwoyina ba su bar ƙasa ba, na koma na zauna na yi tahiyata na gama sallata, babu wani qabla salam da zan yi tunda ban yi ragi ba. Dan wannan hakan da na dafa ƙasa ba ƙari ne ba, babu ba da salam. Idan na riga na bar ƙasa kuma gaba ɗaya, na riga na miƙe na tsaya, to idan na koma na zauna babu matsala, shi ma in yi tahiyar, in na gama sallar sai ne ba da salam, saboda ga na yi ƙarin tsayuwa a cikin sallata. Wannan da sani na ko ba da sani na ba, da gangan ko da rafkanuwa na dawo, zai shaida ba da salam dan na yi ƙarin wani tsayuwa a cikin sallata. Akwai hadisin Abdullahi ibn Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai ya tashi daga raka'a ta biyu a sallar azhar. Kaga sallar azhar dai raka'a huɗu ya kamata a mata, shine wannan tsarin ta a musulunci. In dai ba kasaru kake ba, in kasaru ne kana halin bulaguro shine zaka yi biyu, amma in dai ba kasaru kake ba zaka yi raka'a huɗu ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya taba miƙewa a raka'a ta biyu bai zaman tahiya ba, dan haka da ya gama sallarsa gaba ɗaya sai ya sujjada guda biyu kafin ya yi sallama. Wannan hadisin na Abdullahi ibn Malik yana tabbatar mana kenan idan aka bar zaman tahiya na tsakiya an yi ragin sunna ne a cikin sallah, da aka za a maye gurbin abin da aka bar da sujada qabla salam. Sannan a diya daga cikin malamai suka ce bai kamata ya zama ya dawo zuwa ga zaman ba. Me yasa suka ce bai kamata ba? Saboda duk mun yadda cewa zaman tahiya na tsakiya a sallah sunna ne, shi kuma tsayuwa domin karatun Fatiha da yanzu na riga na shigo na tsayan shigo farilla ne. Da haka a lokacin da nake cikin gaba farilla bai kamata na bar abin da yake farilla na dawo dan na yi sunna ba. Kaga in na bari yanzu tsayuwa na dawo na ce bari na zauna na yi tahiya, na bar farilla na dawo in yi sunna, na bar abin da yake wajibi na dawo na yi sunna. Yasa malamai suka ce bai kamata ba, kamata in ci gaba da karatu na a haka, in na gama sallar kuma sai na yi sujada qabla salam. To sannan malamai suna da wata magana wadda take halin mutum ya ma ɗage hannunsa a ƙasa, hannuna in ya ma bar ƙasa, gwiwoyin na guda biyu sun bar ƙasa. A wannan tsakanin tashi na zuwa tsayuwa ta cak, akwai su matakai da nake da su. Akwai matakin da hannuna ya bar ƙasa, gwiwata ta bar ƙasa, amma yanayi na a matakin na fi kusa da ina zaune akan ina tsaye. Kun kula?
Akwai mataki da zan kai shi kuma na fi kusa da ina tsaye akan na fi kusa da ina zaune. Yanzu kaga na yi haka, misali a daga zaune nake sai na yi haka. Kaga in yanzu wannan ne gurbin zamana sai na yi haka, hannu ya bar ƙasa, gwiwa ta bar ƙasa, inda a ƙasa nake zaka ce na fi kusa da zama akan kusa da tsayuwa. Idan kuma na riga na yi haka, yanzu kuma zaka ce na fi kusa da tsayuwa akan zama. To da wannan malamai suka ce akwai lokacin da kuma yakan iya yiwuwa mutum ya ma bar ƙasa da hannayensa, ya bar ƙasa da gwiwoyinsa, amma za a duba wani mataki yake. In ya fi kusa da zama akan kusa da tsayuwa, suka ce nan ma yana da dama ya koma ya zauna, kuma ba sai ya yi ba da salam ba, dan bai yi wani abu ba yanzu. A matakin da yake ba za a ce a tsaye yake ba yi, dan ai bai tsayan ba yi, bai tsayan ba, kuma ya fi kama da yana zaune. Daga suka ce da haka tunda ya fi kama da yana zaune, ya koma kawai ya yi tahiyarsa sai ya ci gaba da sallarsa, babu wani ba da zai yi. Amma idan ya zo matakin ya fi kusa da tsayuwa kuma akan kusanci shi da ya fi kama da zama, to a nan kuma kar ya dawo, kawai ya ƙara shi tsayuwarsa ɗin. In ya ƙara shi tsayuwarsa sai ya yi karatunsa, ya raka'a ta uku, ya raka'a ta huɗu, bayan ya gama sallarsa kuma sai ya yi sujjada qabla salam, saboda ya bar zaman tahiya na tsakiya. Abdullahi, ka fahimce ni? Ba ka fahimce ni ba? To ka kalle ni sosai yanzu. Idan yanzu ina sallah, ina matakin yanzu na yi raka'a, na yi sujjada ta huɗu, kina a raka'a ta biyu ba? Dama sallah mai raka'a huɗu tana sujjada takwas ne ai. Sujjada ta ɗaya da ta biyu tana raka'a ta ɗaya. Sujjada ta uku da ta huɗu tana raka'a ta biyu. Na yi sujjada ta uku, to sai na yunkura haka zan tashi. To a wannan yunkurin na hannuna ya mabar ƙasa, gwiwata ta mabar ƙasa. Shine malamai suka ce idan a yanayin da nake na fi kusa da zama a yanayi na ɗin akan kusa da tsayuwa, nan ma yana da dama na koma. Sai na koma na zauna da tahiyya na cigaba da sallata, babu wani ba da zan yi, dan wannan ba aiki ne ba. Idan kuma na bar matakin na fi kusa da zama, yanzu na shigo wani mataki da na kai haka, kaga ai ban gama tsayawa ba, amma yanzu na fi kama da tsayuwa ko na fi kama da zama, to yanzu kar in koma, in miƙe. In na miƙe sai na raka'a ta uku, na raka'a ta huɗu, sai in na gama sallar sai na yi qabla salam, saboda na bar su zaman tahiya na tsakiya. Yanzu ka fahimce ni? Allah ya sa mun dace. Sannan akwai hadisin Mughira bin Shu'ba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗa mana cewa idan limami ya tashi daga raka'a biyu, idan ya tuna kafin ya daidaita a tsaye, shine hujjar magana da na faɗa yanzu. Manzo Allah ya ce idan limami yana jan mutane sallah sai ya tashi daga raka'a ta biyu, wanda ya kamata in limami raka'a ta biyu ya me ya zauna yayi tahiya, to sai ya miƙe daga raka'a ta biyun nan. Manzo Allah ya ce idan ya zamanto kafin ya daidaita a tsaye, kafin ya daidaita a tsaye sai ya tuna, manzo Allah ya ce to ya koma ya zauna. In ya koma ya zauna sai ya tahiyarsa, in ya tahiyarsa ya yi raka'a ta uku, ya yi raka'a ta huɗu, sai ya sallama, babu ba'adi a kansa dan ba abin da ya ƙara. Amma idan kuma ya daidaita a tsaye, ya riga ya daidaita a tsaye, sai ya tuna cewa bai yi zaman tahiya na tsakiya ba, manzo Allah yake cewa to ya ci gaba da sallarsa a tsayen nan. Bayan ya ci gaba da sallarsa, sai bayan ya gama sallar ya sujada qabla salam. Kai kai tashi kafta. Sai ya sujada qabla salam kuma. Da kaga saboda ya riga ya bar zaman tahiya na me na tsakiya, da aka barin zaman tahiya na tsakiya yana jawo mutum ya qabla salam dan ya bar sunna. Akwai riwayar Ibn Majah da tana da rauni dai, amma za ta goyi bayan wannan riwayar ta Mughira da muka kawo yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yana sallah sai ya samu shakka a matakin da yake ciki, ya tashi daga raka'a ta biyu, manzo Allah ya ce idan ya tuna kafin ya gama miƙewa, manzo Allah ya ce ya koma ya zauna. Idan kuma ya gama miƙewa ko ya kusa ya gama miƙewa, manzo Allah ya ce ya ci gaba da sallarsa, kada ya dawo. Bayan ya gama sallar sai ya sujada qabla salam guda biyu. Sannan wannan abin da mutum ya bari, malamai suka ce ya bar sunna guda biyu ne.
A wannan zaman tahiya na tsakiya, shi zaman karan kanshi zaman mene? Sunna ba? Tahiyar karan kanta fa. Da haka to wannan abu guda biyun da ya bari zai musu sujjada ne na sahawi ƙwaya ɗaya qabla salam. Don nan malamai suka ce duk adadin abin nan, duk adadin sunna da mutum ya rage a cikin sallarsa, in dai sunnoni mustahabbai ne ko mu'akkadai, kamar da ake da bambanci a wajen malamai, kamar a Malikiya muna cewa sunna mu'akkada suna yake musu qabla salam, sunna mustahabbiya ba a musu qabla salam. To idan na bar sunnonin da ana musu qabla salam har guda biyu ko uku ko huɗu, gaba ɗayan su qabla salam ƙwaya ɗaya zan musu, ya mai gurbin su. Ba zan yi qabla salam na waccan na ci ai na yanzu kaga ban yi zaman tahiya ba ko ga qabla salam ɗinta na gama. Tahiyar karan kanta ban yi ba, ga qabla salam ta na gama. Na manta ban yi karatun sura bayan Fatiha ba, ita ma ga qabla salam ɗinta. Na manta ban yi sami Allahu liman hamida rabbana, ita ma ga qabla salam ɗinta. Gaba ɗaya wa'annan sunnonin da ka samu rafkanuwa a kansu, sujjada qabla salam ƙwaya ɗaya ta wadatar a madadin su gaba ɗaya, saboda wannan hadisin da ya zama karanta na Mughira ibn Shu'ba. Sannan malamai suka ce idan kuma na riga na tsaya cak, na tsaya cak fa, ni ne ina sallah na yi raka'a ta biyu, ya kamata na zauna na tahiya, kawai sai na miƙe, na tsaya cak na daidaita, sai na tuna ban yi tahiya ba ta farko. To a wannan mataki kaga na riga na shiga farilla ai, to sai na dawo na zauna. In ka kula yanzu a nan akwai wani abu da na yi. Abu na farko shine na riga na shiga gaba farilla amma na rusa ta na koma mi sunna. Amma kuma in kun kula na zaka na ganin cewa na yi barna a gefen nan. Haka ne baba? Ta wannan gefen na yi barna dan na bar farilla na dawo barna ne ba? To amma kuma na dawo ne kuma dan na gyara sallar. Khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Ta gefe guda na yi gyara, ta bi gefe guda na yi barna. To sai malamai suka ce ai duk mutumin da ya haka zaka samu a zuciyarsa ya nufaci ya gyara sallan ne. Wai so yake gyara, garin gyara ne sai aka wannan barnar. To wannan sallar da yanzu aka dawo daga gaba farilla, aka zo aka dawo wa sunna, aka babbaro farilla a baya, an shiga cikin farilla aka baro farilla, aka dawo aka yi sunna, ya matsayin sallar? A Imam al-Maziri yake cewa abin da ya fi shahara a wajen malamai shine sallar tayi. Sallar tayi. An gane? Wasu daga cikin malamai kuma kamar su Isa ibn Dinar suna ganin cewa sallar ta lalace. Ta lalace. Suka ce saboda abin da yasa suka ce ta lalace, ya rusa farilla a cikin sallarsa dan ya dawo ya sunna. Amma suka ce wannan wanda ake cewa sallar ta lalace yana kan mutumin da ya da gangan da saninsa, amma wanda a nan ɗin ma rafkanuwa yayi ya ƙara dawowa, ya rikice ne, yana tsayin ya rikice kuma ya ƙara dawowa. Kun gane sannan? Suka ce to shi wannan sallar shi tana nan. Amma da daga cikin malamai kuma suna ganin ko da da saninsa da gangan yana tsaye ya dawo don ya gyara sallar, suna ganin cewa sallar ta riga ta yi sosai ta yi. Shine abin da ya fi inganci a wajen malamai. Amma kuma fa da wanda ya da gangan ya baro farilla ya dawo ya yi sunna don ya gyara sallarsa, da wanda ya rafkanuwa, suka ce kowanne a cikinsu kuma sai ya yi ba da salam. Kun gane sannan? Zai yi ba da salam. Wasu suka ce a'a, ba ba da salam zai yi ba. Wanda suka ce zai ba da salam suka ce yayi ƙari ne a cikin sallarsa. Yanzu ku kula, ina tsayen nan, dawowar da na yi ba na ƙaro na ba sai sallah ba ne? Kun kula? Suka ce wannan shine ƙarin. Ƙari kuma a sallah muka ce za a masa ba da salam. Wasu suka ce a qabla salam zai yi. Qabla salam zai yi. Me yasa suka ce qabla salam? Saboda tafiyar sa yanzu ƙari yayi, dawowarsa kuma ragi yayi. Muka ce wa man naqasa wa zada sajada qabla salami, suka ce qabla salam zai yi. Mun fahimta? Kowa yana da hujjarsa. Allah ya sa mun dace. Malam sai ya ce wa man ansata, okay min yun ba. Malam sai ya ce wa man nafakha fi salatihi, duka mutumin da ya hura, ya hura ko busa. Yanzu idan zaka ɗauki mai ce Gane? Kun ji wannan? Shagi wa man nafakha. Shi yasa malamai suka ce ikhrajul hawa'i min al-fammi shine fitar da iska ta baki tare da sauti. Wani lokaci yakan yi kama da magana haka, kamar ka ce an gane ai, kamar ka ce an gane ai, ko uf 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 uf. Kun gane sanan? Da wancan duka wannan suka ce sunan shi annafakh. To shine malaki cewa man nafaka, duk wanda ya busa fi salati a cikin sallarsa sahiyan yana mai rafkanuwa, sajada ba da salami. Suka ce to yayi sujada ba da salam in kana amidan, in amma kuma da gangan yayi wannan busar a cikin sallarsa, batalas salatu, sallar ta lalace, ta lalace. Suka ce abin da yasa malamai suka sallar ta lalace saboda abin da yayi galibi sallar tana shi busa yana kama da magana. Yanzu kawai idan ce p p p p p, yanzu kaga ya kama da magana ai, ko amma busa ne ai, ko p p p, ko nace uf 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 kan ai magana ce, ko yanzu yaro ya taɓa mai ce masa uf uf, kina akwai yaran da kake ga cewa akwai zafi yayi. Suka ce da haka ta fi kama da magana. Shi sa malamai suka ce wasu malamai sun bambance tsakanin busa. Idan ka huro iska daga bakinka, idan abin da ya fito na iskar daga bakinka ya ɗauko wasu harufa kamar su uf nan da muke faɗa ko fuf haka, ya ɗauko wasu harufa wadda za a iya jingina shiga magana da gangan kai, suka sallata ta ɓaci. An gane? Idan kuma bai yi kama da magana ba, bai kama da magana ba, suka ce babu wani kabila ka babu ba da saboda baka ƙara komai ba. Wasu malamai yana shine fahimtar su. A da haka idan kenan bai kama da magana ba, babu komai. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ya ce busa a cikin sallah, hura iska ta baki a cikin sallah, manzo Allah ya ce magana ne. Da wannan malamai suka ce hadisi na shi Abdul Musannaf na Abdurrazzaq, manzo Allah ya ce da haka malamai suka ce abin da Annabi yake nufi a nan shine in ya zanto ya ɗauko wasu harufa shi hura iskar da kake yi, ko kuma ya zamanto akwai wani abu kaman magana da ya fito a ciki, to shine manzo Allah yake nufi da busa a cikin sallah magana ne. A wata riwaya da ke cikin Sunan Baihaqi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina jin tsoro fa kada hura iska ko busa da mutum yake daga bakin shi a cikin sallah ya zanto magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma busa a cikin sallah bai zama magana sai lokacin da yake ɗauke da harufa. Amma lokacin da bai ɗauki wasu harufa ba, babu wasu harufa da suka fita a bakinka, manzo Allah ya ce ba magana bace. Da wannan sai malamai suka ce kenan za mu bambance busan mu ce kala biyu. In ka fito da iska kai busa a cikin sallah sai zanto ya ɗauko haruffa da ana iya gane cewa waɗannan haruffa ne, akwai ma ko ya iya yiwuwa ma har akwai abin da aka iya fahimta cikin haka, suka ce da haka daidai yake da kayan magana a cikin sallah. Amma idan ya zanto babu wasu haruffa a ciki, suka ce babu wani abin da ka faɗa tunda iska ce kawai ta fita a bakinka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kanshi akwai ran da aka ga yayi busa a cikin sallah, yayi irin haka ɗin nan, kun gane? Irin haka a cikin sallah, iska ta fita daga cikinsa bakinsa amma harufa ba su fito ba. Akwai lokacin da aka samu eclipse of the sun, rana ta yi kusufi, abin da muke cewa rashin lafiyan rana ba, wata yana rashin lafiya, rana tana rashin lafiya. To an yi rashin lafiyar rana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama abin da manzo Allah ya karantar da mu shi idan aka samu kusufi, aka samu kisfewa eclipse, to ba tsarin musulunci ba ne a ji ana fashe-fashen gidan giya, ana rusa gidan karuwai, ana fasa gidan arna, ana musata. Wannan ba karantawar musulunci ba ne ko kaɗan ko da ɗai. Laifuffukan mu ne manzo Allah yake cewa ayoyi ne cikin ayoyin Allah. Da haka ba su kisfewa sai idan su ba su kisfewa saboda mutuwar wani ko kuma an haifi wani, ba dan wannan ba ne. Allah yana isar da saƙo ne ga bayinsa cewa masu laifi ne, kowa ya gyara laifuffukansa dan azaba ba da jimawa ba za ta biyo baya. Yanzu ka tuna kafin a fara irin su earthquakes ɗin nan, girgizan ƙasa, Kamun a fara irin su Ebola, a fara irin su corona, a fara irin su wace tsiye wace tsiyar. Ai ka kula da abin da ake yawan yi shine ai rashin lafiyan wata, rashin lafiyar rana ko? Sai ka samu a wata ɗaya ma an yi so biyu. To duk Ubangiji yana gaya wa bayinsa ne, yana ishara ne ga bayinsa cewa laifuffukan su yayi yawa, su gyara, su tuba, su bari, dan azaba fa tana kusa, bala'ai na kusa, annoba fa na kusa. Kaga da wannan bai zanto darasi, bai zanto wa'azi mutane sun gyara ba, hasali ma abin sai ƙara hauhawa yake yi. Allah masarki sai ya turo wasu daga cikin sojojinsa suka zo yanzu gashi nan sun dirkake mutane. An gane? A lissafin corona har lissafi ya rikice ma masu kirgen. Ko? Har lissafi ya NCDC da suke fitowa su ce an samu kaza a Borno 5,000, 10,000, a Kaduna an samu kaza, a Abuja an samu kaza, Lagos ya fi na ko ina yawa, amma ba wanda za ka gani mai corona. Sai dai ga lissafi ne. Eh mana, amma dai akwai lissafi na ta tafiya ne. Eh, sai da samu mutane a daure a killace su a asibiti. To da haka irin wannan sai zanto ga su nan sai bibiyan musibin, sai bibiyan juna suke yi, saboda Allah sarki ya yi ta mana ishara ba mu ɗauka ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsarin musulunci da aka samu irin wannan doguwar sallah ake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya doguwar sallah. Sannan manzo Allah da ya dogon karatu mai tsawo. Manzo Allah ya zo ya ruku'u. Ruku'un sa ma ya zama dogo kusan tsayuwarsa. Manzo Allah da ya dago daga ruku'un ya sake dogon tsayuwa dan karatu ake. Irin sallar da ake mata ruku'u biyu. Ayi karatu, a tafi ruku'u, a dago, a sake karatu, a koma ruku'u, a dago, sannan a ƙara shi sallar. Kafin a yi raka'a huɗu cikin taimako Allah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama a yi raka'a huɗu Allah yake yayi ranar ko ya yayi watan. To da haka a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujjada, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fashe da kuka. Da ya fashe da kuka sai aka ji iska tana fitowa hakan nan, tana fitowa daga bakinsa, yana cewa ya Ubangiji baka min alƙawarin haka ba, Allah baka min alƙawarin haka ba, Allah ina roƙon gafararka, Allah ina roƙonka ka yafe min, Allah baka min alƙawarin zaka azabtar da su ba, Allah baka min alƙawarin zaka azabtar. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Shi yasa manzo Allah yake ta neman gafara, ya ce Allah na tuba, Allah ka yafe min, Allah baka min alƙawarin haka, Allah ka yi alƙawarin matuƙar ina cikin su, ni garkuwa ne gare su, Allah ba za ka azabtar da su ba. Ya Allah kuma ka min alƙawarin cewa in dai suna istighfari Allah ba za ka azabtar. Shi yasa manzo Allah yake istighfarin dan Allah sarki ya karɓi yafiyar al'ummar manzon Allah a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada annobar ta afkowa al'ummarsa. Da haka kaga yanzu a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi busa a cikin sallarsa. A sannan akwai hadisin Uthman ibn Abil As wanda mun ma yi magana akan shi a baya. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan yana sallah shedani yana yawan zuwa ya dame shi da waswasi da kokwanto da tunani, yana yawan damun shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa to abin da zaka yi idan ka ji wannan waswasin da wannan kokwanton ya fara zuwa zai dame ka, ka juya gefenka na hagu sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofa sau ɗaya sau biyu sau uku, zai ƙyale ka. Yace da nazumci wannan shawara da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bani, ya ce cikin taimakon Allah sai wannan abin da shi yake damuna na yawan tunani da yawan waswasi da yawan kokonto da yake kame a cikin sallah ta, ya ce sai na waye gari na dina gaba ɗaya. Da haka don malamai suka ce kai ma idan matsalar ta same ka, annabi bai tsaida abin akan shi Usman ibn Abil As ba, ba kan shi kadai abin ya tsaya ba, kai ma kana da damar kai. Usman bin Abil As shine dai sahabi da kisin ya faru a kansa. Shi kuma ka'idar musulunci idan manzo Allah ya ba da mafita ga mutum ƙwaya ɗaya cikin al'ummarsa, to ya shafi kowa da kowa, matukan manzo Allah bai ce naka kai kadai ba ne. Da akwai lokacin da manzo Allah zai yi magana ya ce amma na kai kadai ne. An gane, aka sami irin wannan abin na kai kadai ne. Kamar misali sahabin da Annabi sallallahu alaihi Huzaifa ba, hadisin Huzaifa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je sha, ya je ma matar shi sahabin da ya girma a gidansa ya je ta shayar da shi mama. To kaga wannan malamai suka ce hususiya ne kan wannan sahabin kai kadai. Yanzu idan kaga mutum kana so ya dinga shiga katan mutum babba baligi, kana so ya dinga shiga gidanka, Ba za ka ce ya je matarka ta shayar da shi ba don ya samu damar shiga gidan matarka ta zanto kamar mamarsa. Malamai suka ce a kususiya ne nashi. Wasu malamai suna ganin ba kususiya ba ne, amma za ta tatsa mai ne a kofi sai ya sha, ta ƙara tatsa mai ya sha, ta ƙara tatsa mai ya sha. Wasu malamai suna da wannan fahimtar ƙwarai da gaske. Sannan a Ibn Qayyim yake cewa a taƙaice sai mu ce in dai ita busar ta fito da haruffa da haruffan kuma sun yi kama da magana, suka ce shine a nan yake bata sallah an da gangan aka yi. Idan kuma an yi da sahawu to sai a yi sujjada ba da salam. An gane sannan? Amma idan busa ta fito ba da gangan ba, kuma sannan bata ɗauke da wasu haruffa, bata ɗauke da wasu wata magana da za a iya fahimtar cewa ga abin da aka faɗa, ya ce wannan babu komai, babu abin da mutum ya faɗa a cikin sallarsa, babu wani ƙabli, babu wani ba'adi ma akan shi. Malam sai ya ce wa man aqasa fi salatihi, dukan mutumin da yayi atishawa a cikin sallarsa, ya atishawa a cikin sallarsa, fala yashtaghilu bil hamdi, kada ya shagaltar da kansa da cewa alhamdulillah. Mazala ne karantar da mu, idan kai atishawa ciya sai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, gode wa Allah. An gane? Me yasa aka ce kada ka shagaltar da kanka da cewa alhamdulillah idan ka atishawa a cikin sallah? Saboda yanzu kana cikin wani aiki wanda ya fi cewa alhamdulillah an yi atishawa din. Ya sallah da kake ciki ai ta fi girmanta ya wuce na faɗin alhamdulillah din ya atishawa yi. Kamar abin da muka faɗa a lokacin da muka magana akan idan limami ya karanta Muhammadu Rasulullah, ko aka ce ba za ka ce sallallahu alaihi wasallam ba, saboda shi al'amarin sallah din yana da wasu aikace-aikace nashi na musamman wadda shari'a ta tsara daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. Da haka in ma za ka faɗa sai dai ka faɗa ko a zuciyarka ko kuma bayan ka gama sallar sai ka faɗa. To a nan ma wanda ya atishawa a cikin sallarsa ba a so ya shagaltu da faɗin alhamdulillah. Wala yaruddu ala man shammatahu. Idan kai atishawa ajiya, ka san mutane akwai wanda ko baka ce alhamdulillah ba zai ce maka yarhamukallah. To sai wani ya ce maka yarhamukallah, to kai ba za ka ce yahdikumullahu wa yuslih balakum ko yaghfirullahu lana wa lakum. A in wani ya ma ya gaishe ka, to kai kuma ba za ka maida masa ansan gaisuwan nan ba. Mun gane wannan ba za ka maida ba. Da ko ka faɗi alhamdulillah ko baka faɗa ba babu komai. Amma in wani ya ma ya gaishe ka, to ba za ka maida masa ba, ba za ka yi wani maida masa ba. Da haka in ya ce in ka atishawa sai ka shiru, sai ce yarhamukallah, to sai ka shiru ka ƙyale shi. Kada ka ce a to ai ya ce mai yarhamukallah ba, to bari in ce masa yahdikumullah. A ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. An gane? Ta wani dattijo, wani bawan Allah ya ba mu labarin shi. Ka sa kuma mutanen da irin abubuwa ƙanana ƙanana addini zaka samu ba sani ba, saboda ba su yi karatu a lokacin suna ƙanana ba, sannan da suka girma kuma ba sa zuwa wajen karatu, suna zaune kawai dai a gida hakan nan, sun ga ana sallah sun iya kuma suna yi. Ai akwai da yawa. Suna tafiya ne a mota, sai tsohon ne ya ci shawa, sai yaron ya baba shi tsoho bai ce alhamdulillah ba, sai yaro ya ce yarhamukallah, tsohon yana mura ne. Sai can ya sake atishawa, tsoho bai ce alhamdulillah ba, sai yaro kuma ya ce masa yarhamukallah. Sai tsoho ya sake atishawa, bai ce alhamdulillah ba dan bai sana faɗa ba, bai sani ba. Sai yaro ce masa yarhamukallah, dawa tsohon yana mura. Wani a gefe shi ma bai san ana faɗin alhamdulillah ɗin ba, sai ya ce yanzu kai yaro wannan bai haife ka ba ne? Sai shi tsoho ya ce ƙyale shi ɗana, tara shi nake so yake wani mataki in make shi. So yake tara shi nake so nake kai wani mataki in make shi. Shi yanzu a ganin sa yarhamukallah da ake ce masa laifi aka masa. To wallahi malam kada ka yi mamaki, ni ma akwai wanda muna zaune a shawa sai na ji yayi shiru, sai ka ce alhamdulillah mana wani, sai ce me? Sai ce alhamdulillah mana. Sai ce wallahi ban sani ba, in ayar shawan dama akwai abin da ake faɗa. Sai ce ƙwarai ma da gaske. Sai ce wallahi bai taɓa ji ba.
Kun wallahi a lokacin ma na san ya haura shekara 50. Yace bai taba ji ba a rayuwarsa, bai taba ji ba. Wai in an yaci ana ce alhamdulillah ba, shi bai taba ji, bai taba sani ba. Bai taba sani ba. To akwai irin mutane haka. Eh, wani kuma zai ya sani ya manta ne, wani kuma bai sanin ba ne fa. To irin haka. To wale yake cewa to kai idan yanzu wala yaruddu ala man shammatahu, wanda ya ce maka yarhamukallah, to kai kuma kana sallah, in ma baka ce alhamdulillah ba, yanzu ya ce maka yarhamukallah, to ba za ya ce maka yarhamukallah, kai ko ba za ka ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, a ba za ka faɗa ba. Wala yushammitu atisan, kai kuma da kake sallah wani sai atishawa aciya insha alhamdulillah, to kai ba za ka ce masa yarhamukallah ba, babu ruwanka. Fa in hamida fala shay alaihi, amma shi mai atishawa in ya ce alhamdulillah, atishawa sai ce alhamdulillah, babu komai a kansa. Amma kai mai cewa yarhamukallah, kai kai laifi. Malamai suka ce me yasa aka ce shi mai alhamdulillah a sallah bai laifi ba, kai mai yarhamukallah kai laifi? Shi alhamdulillah ne sai ai azkari yayi, zikiri yayi, ba zikiri ba ne? Kuma akwai alhamdulillah a cikin sallah ba? Sami Allahu liman hamidahu, akwai shi a cikin sallah rayi. Shi yasa shi bai ƙara wani abu a cikin sallah ba, ya faɗi irin abin da dama akwai shi a cikin sallah. Kai yanzu kake masa yarhamukallah, kai kuma addu'a kake masa. Kai yanzu ba zikiri kake a nan ba, addu'a kake yi, kuma ita addu'a ai magana ce ai. To yasa aka ce kai din ba za ka yi ba. Akwai wani saurayi cikin Ansarawa yayi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yana sallah a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai atishawa. Da atishawan nan sai ya ce alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, hamdan kathiran, ya ce yabo mai tarin yawa, tayyiban, kyawawa da babu riya a cikin su, babu jiyarwa a cikin su, mubarakan fihi, ya ce masu tarin alkhairai, hatta yarda rabbuna, ya ce har Ubangijinmu ya yarda da mu, wa ba'da ma yarda, da bayan Ubangijinmu ya yarda da mu, min amri dunya wal akhirah, daga al'amuran duniya da lahira. Muna fatan Allah ya yarda da mu kan al'amuran mu na duniya da kuma kan al'amuran mu na lahira. Ba da ya shawa sai wannan zikirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallarsa, manzala sai ce mani liqa'ilul kalimata, manzala sai ce waccan kalmar, mani liqa'ilul kalimata, manzala ya ce waccan kalmar ta ɗazuwa ya faɗe ta. Shi wannan matashin ya ɗauka laifi sai shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara cewa mani liqa'ilul kalimata, kalmar ɗazuwa ya faɗe ta. Fa innahu lam yaqul ba'san, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ce ba fa wani abin laifi ya faɗa ba, ba wani abin aibu ya faɗa ba, ba laifi ya faɗa ba. Saurayin sai ce gani ya manzan Allah, kuma wallahi ya manzan Allah babu abin da na nufata da yin wannan bayanin, wannan yaban Allah da gwada Allah, wallahi sai alkhairi, ba na nufaci yin wani abu ba ne na ganganci. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa mata nahat duna arshir rahmani, manzo Allah ya ce ai ba a hane ta kuwa zuwa al'arshin Allah ba madaukakin sarki mabuwayi, daga bakinka tana fita ba wani mala'ika da ya tare ta, babu wani tsaitsaye da aka mata, tana tashi kawai straight al'arshin Allah ta ƙarƙashin al'arshin Allah ta yi sujjada, ta yi ta tiki. Da haka ba a hane ta zuwa ƙarshen al'arshin Allah. Sai ilahi yas'alul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa. In dai kalma kyakkyawa ce da kan take tashi tafi wajen Allah, kaga kenan ya faɗa mai kyau a cikin sallar sa kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aibata shi ba, manzo Allah bai masa faɗa ba, saboda abin da ya faɗa shi ya shawar, kuma abin da ya faɗa a zikiri ne. Akwai ruwayar Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, ya ce wata rana muna sallah a bayan Annabi shi ma, ya ce sai ne atishawa, a astaghfirullah, Muawiyan ana sallah sai wani mutumi ya atishawa, suna bayan manzo Allah gaba ɗayan su ana sallah, sai wani ya atishawa. Da wani atishawa sai mutumin ya ce alhamdulillah, shi mai atishawar. Shi Muawiya sai ya ce masa yarhamukallah. Sai ga sahabbai suna ta dukan cinyoyinsu da hannayensa, suna ta dukan cinyoyinsu da hannayensu kamar ina haka. Ni ne na ji Malam Isa yayi Yayi wannan yarhamukallah da sai nake ta haka. Akan yayi shiru ba bai dace ya ansa masa ba, yayi shiru. Kuma sannan sai na ga mutane suna ta kallo na ta gefe kan alama dai cewa abin da na yi na yi laifi. Yace sai na ga mutane suna ta kallo da idanuwan, suna ta dukan cinyoyinsu da hannayensu, kowa yana so in yi shiru. Yace kai, wani irin al'amari ne haka, mutane suna ta sa in yi shiru, in yi shiru, in yi shiru. Yace wallahi ina ba da fansar ba mamata da babana ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taɓa ganin malami da ya iya koyarwa, ya iya karantarwa irin ta manzon Allah ba. Yace wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kyare ni ba, bai zage ni ba, bai aibata ni ba, bai duk wani abu da ka san wanda za a iya nuna mutum bai daidai ba. Yace wallahi manzon Allah bai min ba, bai min ba. Babu dallacen gafara soko sakare sha sha sha. Wace ma ana sallah ana magana. Yanzu kaga sai mutum ya zama ya ƙara shiga damuwa akan damuwar da yake ciki. Waye wanda ya faɗi abin ɗazun nan? Wani waye ne yake yin wannan maganar? Ai an san wanda ya yi. Faɗin haka dai zai sa shi a damuwa. Yace manzo Allah bai kyare ni ba, bai aibata ni ba, bai min faɗa ba, bai min duk wani abu na wulaƙantarwa ba. Yace sai na ji manzo Allah ya ce kaga ita wannan sallar babu abin da yake cikin ta face tasbihi. Kenan subhanallah, kamar subhana rabbil ala bihamdihi, subhana rabbil azim wa bihamdihi, an gane ai, subuhun quddus rabbul malaikatu wa ruh, irin wayannan ya ce tasbihai ne a ciki. Wat takbir, da kuma kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, ya ce su ne a ciki. Wa qira'atul qur'an, ya ce da kuma karatun alqur'ani mai girma, su ne a ciki. Tasbihu wat takbir wa qira'atul qur'an, ina shine sallar, inna ma hiya tasbihu wat takbiru wa qira'atul qur'an. Yace sallar kenan gaba ɗayanta, duk wani abu da ba tasbihi ba, ba takbiri ba, ba tahmidi ba, ba karatun qur'ani ba, to ba a so ya zo cikin sallah. In za a yi shi a bari sai an gama sallah, a yi shi a bayan an gama sallah. Yace shi kenan sai na fahimci karatun. Yanzu da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tozarta shi, ya kunyata shi, sai ga ya kasa ma gane me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke so ya gaya masa. Ibn Qasim mai littafin Mudawwanatul Kubra yana ganin cewa idan mutum ya atishawa a cikin sallah, kaga ya halatta ga mai sallah idan wani ya zo kana sallah sai ya ce maka assalamu alaikum, in kana sallah zaka masa haka, kana sallar zaka masa haka, daidai yake da ka maida mishi sallah. Mun yi wannan karatun a baya, kun tuna? To yanzu a cikin sallah fa, yanzu shin kenan idan mutum ya atishawa ya sai ce alhamdulillah, zai yi masa ishara da na gaishe shi? Ai cewa shammata wuri ka gaishe shi ne yayi. Yanzu na masa haka a sallah, to na gaishe shin wannan akwai laifi ko ba laifi? Ko muna ganewa? Malaman da suke ganin cewa hadisi manzala da yake cewa haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne, daga ciki sai manzon Allah ya ce idan ya atishawa ka gaishe shi. An gane? Wa idza atasa fashammitu, idan ya atishawa ka gaishe shi. To wasu ya suka ɗauki wannan ka gaishe shi a babun wajibi, fashammitu ka gaishe, suka ce fa'un a wajen fa'ul amri ce, da haka dole sai ka gaishe shi. To sai suka ce wanda suke ganin dole ne, suka ce to tunda kwa dole ne, tunda shi wanda ya atishawa a sallan ya ce alhamdulillahi, kuma an ce dole mu gaishe shi, tunda ba ba mu daman mu yi magana mu gaishe shi da magana ba, to sai ka gaishe shi da haka. In yanzu Baba Salihu muna sallah sai ya atishawa alhamdulillah, shi na san ina da yake kaina. Wasu suka ce a'a, nan da yake cewa fashan mitu din ba wajibci ba ne, babu mustahabbi ne. Kaga muka ce wajibi ke idan mutum ya atishawa ya ce alhamdulillah, matuwar baka gaishe shi ba kenan ka saba wa Allah, kana da laifi a wajen Allah. To amma suka ce a sunna ne ka gaishe shi ka samu lada, idan baka gaishe shi ba kuma shikenan. Wanda suka ɗauka cewa ba wajibi ba ne sunna ne, suka ce da haka ba in dai sunna ne ba sai ka daga mai hannu ma a cikin sallah ba, ka bar shi kawai. An gano sannan? Ka bar shi kawai. Ya ce alhamdulillah, shi an ba shi wannan daman, kai ba a baka wannan damar ba. Mala ya ce wa man tatha'aba fi salati, mai halari ya ce wanda ya hamma a cikin sallah saddafahu, to ana so ya rufe bakinsa. In ka buɗe bakinka za ka yi hamma, Musulunci ya karantar da kai ka sa hannu ka rufe bakinka. Wala yanfutu illa fi thawbihi. Idan kana sallah kuma zaka dan tofar da wani abu haka, to kada kai sai a jikin tufafinka, min ghairi ikhraji hurufin, amma da sharadi shi ma idan zaka yi, zaka dan tofar da wani abu, dan wani abu ya makale ma haƙuri ya fita, ko ka dan jina kan harshen ka zaka dan tofar, to ka tofar, amma zaka tofar, ka tofar a jikin tufafinka, sannan kuma kada ya fidda harafi. Kada ka ce tuf. Kaga tuf ba tu p ba, tuf, tawun bidumma da fa'un bisukun, tuf. To kada ya fidda harafi. A shi atishawa, malamai suka ce atishawa daga Allah ne, galibin hamma kuma daga shiɗan ne. An gane? Hamma daga shiɗan ne. Kowanne a ciki ana so ga mai sallah idan irin wannan abin ya bujiro masa, musamman hamma idan ta bujiro maka, ana so ka miyar da ita wannan hammar gwargwadon yadda zaka iya. Ka miyar da ita gwargwadon yadda zaka iya. Kada ka bari kana sallah kana ta ha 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 ha, kana sallah kana ta wasu bayanai. Wani zaka samu yana yana hamma har sai ga ya ɗauki lokaci yana ta wasu labarurruka ba, yana ta ha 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 ha. Eh, zaka mun wani abu yake so ya faɗa. Wani zaka ji har zaka jin ƙaran maƙe-maƙin sa, muƙamuƙin sa, kakat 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 hakan nan. Ana so idan kana fara atishawa ka rufe. Idan baka rufewa, manzo Allah ya ce shedan zai shiga bakinka. In ya shiga bakinka kuma bakin zai makale. Malamai suka ce in dai kai hamma bakinka ya makale, to babu abin da zai mai da bakin sai dai ka zo ka samu wani ya kwara maka mari. Ka zama ka pau, sai zo ta nan gefen ma ya ma pau, to bakin zai koma. Yana isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, suka ji pau. Eh, wani bawan Allah ya ce min wallahi ya taba gwada hakan kuma ya faru. An kawo wani wajen shi ya yi hamma, bakin ya makale. Ya ce rufe mana. Ya ce ba zai iya ba. Sha, ina gana abu haka ma sa weji. Ya ce wallahi ba zai rufu ba. To malami ne. Ya ce da aka kawo min shi kawai na tuno na hadisin. Sai na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, na buga masa mari. Na ƙara koma gefen hagu. A'udhu billahi na buga masa mari. Ya ce wallahi cikin taimako Allah kawai sai ga bakin yaro. To baki ya buɗe ya ƙirfuwa ba akwai matsala ba? Ai ko abinci ba zai ciwu da daɗin rai ba ko? Sai dai hadiya fa. Ruwa ma ba zai sha ba, dai ka dinga ɗaga kana kwarawa. Bacci baki ya buɗe komai haka zai samu daman shiga ai ko? To shi yasa an fi so idan zaka, manzo Allah ya ce idan hamma ta so maka miyar da ita wurin da zaka iya. In zaka mai da hamma, malamai suna ba da kwatancin da zaka yi. An fi so in zaka mai da ka mai da hannun dama. Hannun daman nan an fi so ka yi da cikin hannunka haka. Idan ba zai yi da cikin hannun ba saboda wasu dalilai, ka sa bayan hannunka na dama. Idan hannunka na daman gaba ɗaya ba zai yi ba, to ka yi da hannun hagu, amma shi ba da ciki ba, da waje. Ainihin cikin da shi kake taɓa ƙazanta ko? Da shi kake tsarki, da shi kake taɓa wasu ƙazantoci, to yasa ba a so ka dinga sa cikin saboda gudun kada wani abu na cuta ya shigan ma ciki. An fi so ka rufe da bayan. Wannan shine abin da malamai suka yi istinbati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Huraira da yake cikin Bukhari, manzo Allah yake cewa Allah madaukin sarki, inna Allah yuhibbul utasa. Allah madaukin sarki yana son atishawa, wa yakrahu tatha'uba. Amma Allah madaukin sarki yana kin, baya son hamma. Fa idza aqassa, manzo Allah ya ce idan ɗayan ku yayi atishawa, fa hamidallaha, ya gode wa Allah, fa haqqun ala kulli muslimin. Manzo Allah ya ce to haƙƙi ne akan kowane musulmi, sami'ahu, in dai ka ji wannan hamdalar da yayi, an yushammitahu. Manzo Allah ya ce wajibinka, dolanka dolanka ka gaishe shi. Wa matatha'uba, tatha'ubu, manzo Allah ya ce amma ga ita hamma, amma tatha'ubu, kaga ita hamma, fa innama huwa min ash-shaytani. Manzo Allah ya ce ita daga shaytani take. Fal yaruddahu mastata'a, fal yaruddahu mastata'a. Manzo Allah ya ce ya maida shi gwargwadon iyawarsa. Ka maida ta taso kai hawo, kamiyar gwargwadon da zaka iya. Fa idza qala ha, manzo Allah ya ce idan baka miyar da ita ba, Baka rufe bakinka ba, ka buɗe baki ka ce ha, dahika minhu shaytanu. Manzo Allah ya ce shedan sai ya kyalkyale maka da dariya. Shedan sai ya mata jama'a dariya. A ruwar Abi Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tathawaba ahadukum, idan ɗayan ku ya hamma a cikin sallah, falyakzim mastata'a. Manzo Allah yake cewa to ya rufe bakinsa gwargwadon da zai iya, fa inna shaytana yadkhulu. Manzo Allah ya saboda sanadiyan hammar tashi, shedan yana samun dama ya shiga cikin jikinsa. Malamai suka ce abin da yake sai saka ga bai dinga ma dariya. Yasa aka ce ka rufe bakin zabura. To shi yasa malamai suka ce ita atishawa daga Allah madaukakin sarki ne. Allah yana son atishawa. Yana dukkan su biyu Allah madaukakin sarki ne ke sawa jikin bawa, amma Allah madaukakin sarki na son atishawa saboda tana zaburar da bawa ta ƙara mai kuzari wajen bautar Allah. Ita kuma hamma tana jawo bawa kasala ne da kuma kashe mishi jiki wajen ƙin bautar Allah madaukakin sarki. An-Nawawi, Imam An-Nawawi a cikin sharhin sa na Sahih Muslim Al-Minhaj yake cewa an mazalla ya ce idan mutum yana hamma a cikin sallah ya maida shi gwargwadon da zai iya, saboda lokacin da mutum yake sallah ana so ya samu nutsuwa matuƙa da gaske, ya zama a tsaye yake ƙyam wajen bautar Allah. To lokacin da bai miyar da hamman nan ba, idan ya buɗe bakin nasa yana ta buɗewa, za ka kan shi yana ta yin sama. Yace wannan yana fitar mutum daga al-i'tidal, yana fitar mutum daga daidaitun da ya kamata a ce ya tsaya gaban Allah yana ibada da shi. Yasa aka ce ya miyar da ita ta yadda ba zai fita a wannan daidaiton da ake so a ga mai sallah a cikin sa ba. Sannan cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kana hamma ka miyar da ita gwargwadon da zaka iya, saboda shedan zai shiga bakinka. Da wasu malamai suka ce haƙiƙa shedan ne yake shiga bakinka din. Haƙiƙa ne shi shedan ne yake zuwa ya samu hanya ya shige cikin bakinka. Dan manzo Allah ya gaya mana cewa shedan yana gudana a cikin jikin jinin dan adam, a magudanar jini. Inna shaytana yajri min ibni adama majriyad dam. Shedan yana gudana a cikin jikin dan adam a magudanan jininsa. Yadda ka san jini ke duk hanyar da jini ke bi yana gudana a cikin jikinka, to shedan ma yana bin wannan hanya yana zagayawa a cikin jikinka. To shi sa aka ce ka rufe dan kare samu daman shiga, balantana ya samu daman kikkewaya a cikin jikin jininka ya hana kan ibada yadda kake so. Sannan malamai suna cewa idan kana karatu a sallah, ina cikin karatu, alhamdulillahi rabbil alamin, kawai sai hamma ta zo. To in dakata da karatu, kada ina hamma in ce ina hamman kuma in ci da karatu. Kaga yanzu a wannan abin da na yi, harufan sun fita mai kyau, ayat ta fita mai kyau. To shi sa malamai suka ce idan kana karatun Qur'ani sai hamma ta taso maka, abin da musulunci ya tsara ma shine yi ƙoƙari ka maida ta. Idan kana karatu ka dakatar da karatun, saboda rashin dakatar da karatun zai sa ka jirkita karatun ya zamanto ba yadda ake so ka yi haka kai karatun ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.